محمد مفتاح الفتوحة سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما، به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الحضارات وقر وعظما.
ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم فهم غافلون. لقد حقنا جعلنا في أعناقهم من بين أيديهم سدا ومن خلفه سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء انظروا لا يؤمنون. صدق الله العلي العظيم.
Masha Allah, wa'innan su ne ɗalibai na aji biyar su muka taru muna yi. Allah ara mana rayuwa ko mu kai wannan lokacin. To na farko da haka mun gode, Allah saka wa da alkhairi duk wanda suka halarci wannan filin, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله، الحمد لله. Muna farin ciki da wannan taro wanda aka yi shi don saukan Alkur'ani mai girma. Muna farin ciki da manyan bayin da malamanmu da shugabanninmu wanda Allah ya kawo su nan wajen. Kamar malamanmu irin su Malam Aya, shugabanninmu muna da shugaban Central Market Alhaji Adamu Kifika. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya kamar yadda Allah ya kawo shi. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhaji Ayuba da alkhairi. To ajandanmu da yake gaba shine jawabin shugaban taro, shi ma ba mu samu halartar shi ba har yanzu. Insha Allah da mu tsallake kan shi kafin ya iso wannan fili. Da mu gabatar da shugaba na kasuwan Wunti kuma sifika, Alhaji Adamu Sifika, shugaban Central Market Bauchi. Jawabi shine uban wannan taron gaba ɗaya. Duk wanda ya zo wannan taron to shine uban taron. Da haka da mu saurari jawabi daga gare shi, Alhaji Adamu Speaker.
Rajim, bismillahir rahman wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Alhaji Mustapha A Abubakar, na tashi ne a madadin shi uban taro ga baki ɗaya, Alhaji Adamu Speaker, ciyaman na babban kasuwar Central Market. To lalle babu abin da za mu ce a wannan rana sai dai mu godiya ma Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. Sannan za mu mika ainihin godiya na musamman wasu kansu iyaye da suka ba mu haɗin kai da malamai da kuma yara ɗalibai wanda har Allah subhanahu wataala ya kawo mu zuwa ga wannan rana. Lalle wannan rana ne mai matukan farin ciki ba don komai ba, saboda mu a matsayinmu na musulmai duk abin da za mu yi to lalle ya kamata mu sa Alkur'ani a ciki a gaba, ba don komai ba shine hanya zuwa ga tsirar ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu tsari wanda za mu tarbiyyantar da yaranmu, wanda a cikin wannan tarbiyya Akwai karantarwa na karatun Alkur'ani mai girma, wanda kuma mun sani shine hanya ta farki wanda zai kai mu zuwa ga aljanna. To lallai muna godiya wa malamai su kansu, musamman irin gudunmuwan da suke bayarwa ba dare ba rana, da irin haƙuri da suke yi da 'ya'yanmu har zuwa Allah subhanahu wataala ya kawo su zuwa ga wannan babban ni'ima da Allah ya musu. Domin shi ni'ima na karatun Alkur'ani ba ƙarami ba ne. Za ka iya rasa komai a rayuwanka idan ka samu, amma ba za ka iya rasa karatu ba. Ba don kuma saboda ita kullum a cikin kwakwalwanka take. Shi kuma in dukiya ne, wani yana ajiyunka kuma wani yana akawun ɗinka, za ka iya rasawa. Amma su kuma karatu yana cikin kwakwalwanka ne, wanda in Allah subhanahu wataala ya sa ka dage, to ba za ka mance da shi ba, sai kuma ma ka karantar da wasu domin a samu al'umma na gari a rayuwa. Muna godiya, muna godiya. Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alheri. Kuma muna jawo hankalin iyaye da su matsa sosai, saboda tarbiyya yanzu ya riga da ya lalace. Kuma ya kamata a sa ido a yanda ake gudanar da karatun, kuma a bawa malamai haɗin kai. Ba don komai ba, malami ba zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba matukan uba bai ba shi haɗin kai ba. Amma idan uba ya ba shi haɗin kai, to lallai hakika shi ma uba malami zai iya samun daman da zai karantar da yaro kuma ya tarbiyyantar da shi hanya ta gari. Wani abin sha'awa, idan ka duba duka ɗaliban sai ka samu majority mata ne, to ko babu mazaje ne ko yaya ne? To wani lokacin matsalar da ake samu shine cewa su yara mata ɗin sun fi juriya zuwa wajen makarantar fiye da yara maza. To ya kamata mu tashi a tsaye a matsayinmu na iyayen yara, mu ga cewa duk abubuwan da za mu yi mu fara ba su ilimi zuwa matakin kuma abin da za su nema domin su inganta rayuwarsu a nan gaba. Abin sha'awa, za ka ga yara ne ƙananu daga shekara 18 zuwa shekara 15, ra'ayin shekara 12. To wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne ko ba ƙaramin nasara ba ne a cikin al'umma. Allah subhanahu wataala ya saka da alheri. Wannan gudunmuwa da aka bayar duka ga baki ɗaya, kama tun daga kan iyaye har zuwa malamai, har mu kanmu da muke kula da irin waɗannan abubuwa, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya ƙara mana ƙwazo. Allah ya sa wata shekara kuma mu zo mu yaye ɗalibai fiye da adadin da muka yaye a yanzu. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na rashin shigowar dan Maulana Sayyidi Aliyu da zai karanta saukan Alkur'ani wa ɗalibai yasa aka fara wannan. An buɗe filin taro ne na gabatar da ku da aka yi. Allah ya saka da alkhairi.
Kamar yadda ɗan uwanmu ya faɗa, ba shi bane gabatarwa na ƙarshe, wannan somin taɓi ne. Muna da Dr. Khamilu da ya gabatar mana da wa'azi a wannan fili don mu samu albarkan shi ma. Dr. Khamilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. أما بعد، farko ina godiya wa Allah da samun wannan ɗumbin ɗalibai wanda karatun Ƙur'ani ya haɗa mu a nan gabaki ɗaya. Ina ƙara kuma gaisuwa ta zuwa ga malaminmu, babanmu, kuma limami na gidan shehi, khalifa na gidan Alarma Bajoga, Alaramma Malam Ahmad Alkunsal. Baya kuma dukkan manyan baƙi, musamman a shugaban kasuwa, babban kasuwa na wannan gari, Alhaji Adamu Sifika, da sauran waɗanda ba sai na kama sunansu ba, ko a nan babban bako ne. To alhamdulillahi, a takaice ban yi tsammanin zan ce wani abu a nan ba, amma tun da fage ne wanda aka ce na makaranta Alkur'ani, to zan yi nan ce musu wani abu kaɗan kafin in ajiye wannan sifika tawa. Wato lallai ɗalibi a kullum matakin shi na farko abin da ake so a same shi da shi, musamman mai karanta Alkur'ani, kasancewa duk abin da yake yi ibada ce. Saboda haka ana son sa ya zama ya tsantsanta niyya, ya yi abin dan Allah, ya nemi kuma zatin Allah da shi. Fa'budillaha mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Cewa lallai ya bauta wa Allah, ya nufin cewa yana bautan Allah ne da wannan karatun Alkur'ani nashi, sannan kuma ya nufi Allah da shi, domin Allah shi kada yake masa addini, ba a haɗa shi da wani. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din.
Cewa lallai duk ibada ta umurce ne in bauta wa Allah ina mai tsantsanta masa addini shi kadai, babu wani a ciki. Kuma abu na biyu, shi mai karatun Qur'ani a kullum talaki ake yi, karɓa ake yi. Shi annabi da kansa ya karɓi wannan Qur'ani daga bakin Jibrilu, kuma ya zama yana yawan maimaita shi. Akwai lokaci musamman, ba mamaki shi yasa kake ganin ɗaliban ilimi irin na masu allo, za ga sun yi darasu, sun je sun yi rubutu, an zo an karanta musu don su ji abin da malami ke faɗa. In sun iya sai su dawo su ba da hadda abin da suka yi don malam ya ji ko sun yi daidai. To saboda haka lallai da malami ana son malami ya zama cewa ya ƙware wurin abin da yake karantarwa, ɗalibi kuma ya kyakkyawan sauraro na abin da malami ke gaya masa, in ya iya ya zo gabansa ya sake biyawa. Wannan shine mataki na ilimi wanda ake yi, musamman karatun Ƙur'ani. Bayan haka kuma shi karatun Ƙur'ani yana da bambanci da dukkan karatuka gabaki ɗaya. Ba mamaki za ka iya haddace farallan alwala tun kana yaro, ko wani waƙe ko wani abin da ke kama da haka na ilimi. Shi wannan abu ne wanda yake bai kai Ƙur'ani daraja ba. Sai ga cewa ko ka maimaita shi ko baka maimaita shi ba, sai ga yana nan. Amma shi Ƙur'ani yana da wata mu'jiza daban wanda ya saba da dukkan ilmoma ga baki ɗaya. Ta yaya? Shi annabi da kansa yana siffanta mutum mai karatun Ƙur'ani, musamman mahaddaci. Yana cewa inna ma masalu sahibil Qur'ani ka masali sahibil iqlil, ka masali sahibil ibilil mu'aqqala, in ta'ahada alaiha amsakaha wa in atlaqaha zabat. Cewa misalin mutum mahaddacin Qur'ani wanda yake karatun Qur'ani, ya san Qur'ani, to kamar mutum ne da yake da raƙumi wanda aka masa baibayi. Shi raƙumi a kullum in ka sake shi bai zuwa gaba ya dawo, a gaba yake yi kullum kullum, ba zai dawo shi da kansa ba sai dai in ka tsare shi kana lura da shi. Yace to misalin sa kamar wannan mutumin ne, idan ya lazimci raƙuminsa kullum yana tare da wannan raƙumi, yana bibiyan ina zai ya can ya tsare shi, to shi kenan ƙur'anin shi sai ya zauna. Idan kuma ya bar shi, to ƙur'ani kullum in ka bar shi da kwana ɗaya biyu zai ƙara ma har 10, ya dinga tafiya kenan ya rabu da kai. Shi yasa manzon sallam shi da kansa a wani hadisi yake cewa wallazi nafsi biyadihi innahu lahu ashaddu tafallutan min al-ibli, cewa lallai shi ƙur'ani ya fi saurin kwacewa fiye da wannan raƙumin da ake sake tan nan. A wani wuri na cewa ta'ahadul qur'ana fa wallazi nafsi biyadihi fa innahu lahuwa ashaddu taghassiyan min al-qur'ani min al-ibli fi uqaliha. Cewa lallai ku lazamci maimaita qur'ani yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, domin in kun bar shi lallai abu ne wanda yake yafi wannan raƙumi kwacewa. To saboda haka abin da zan ƙara a gaba kaɗan shine mai karatun ƙur'ani ya sani. Manzon sallam ya ce shi bai ga wata baiwa ba, wani bai ga wani laifi wanda ya fi kowane laifi girma ba, kamar mutumin da Allah zai masa baiwan haddace sura ɗaya ko aya ɗaya, sannan ya bar wannan aya ya ƙwace. To wannan ya fi kowane laifi girma. To ya idan Allah ba Qur'ani ɗungurugum ga baki ɗaya, ko ya baka wasu izuzuna ka haddace hisbai, ka haddace izu 10, ka zo ka manta izu 5, ka ga lallai azaban tana da yawa. Shi yasa a wani hadisi ya ce duk wanda ya haddace Qur'ani ko ya karanta Qur'ani ya zo ya manta, to za a tashe shi ranar gobe kiyama bai da yatsu, ba yana kuturu. To saboda haka lallai wannan muna muku murna da wannan ni'ima da kuka samu da wannan Qur'ani. Sannan muna jan muku kunne ku wa'inda ake wannan sauka domin ku, da duk wani wanda yake da Qur'ani kuma yake karanta shi ko ya san Qur'ani, lallai ya zama da cewa ya yi ta'ahudi kullum bai barinsa, kullum bai barinsa, ya lizimce shi yana yi, domin barinsa a wurinsa asara ne, barinsa shiga uquba ne. Sannan ina ƙara wa iyaye wannan abin da annabi ke gaya musu, tura 'ya'yanka makaranta su yi karatun Qur'ani. Manzo Allah ya ce man qara al-Qur'ana wa amila bima fihi albasa Allahu walidayhi tajan yawm al-qiyamah da'uhu ahsanu min da'i shamsi fi buyutid dunya. Riban iyaye na tura 'ya'yansu karatun Qur'ani, ya ce duk wanda ɗansa ya yi saukan Qur'ani, to lallai Allah zai sa wa wannan iyayen kambe, ma'ana hula ta girma ta daraja ranar gobe kiyama.
Hasken wannan zinare, wannan lu'lu'i wanda yake cikin hulansa ranar gobe kiyama ya fi hasken rana da muke ganin shi a wannan duniya, wanda ba za ka iya haɗa ido da ba ranan ba. To saboda haka lalle wannan albarkan bai tsaya akan iya masu karatun Qur'anin kaɗai ba, har da iyayensu da suka tura su wurin karatu. Saboda haka a taƙaice ga malum suna zaune, zan taƙaice abin da zan faɗa kamar haka. Lalle wannan ni'ima da Allah ya ba mu, mu kiyaye ta, kar mu same ta kuma ta tura mu cikin wuya, domin laifi ne babba a baka aya ɗaya ka manta, ko a baka aya biyu ka manta ɗayan, ko a baka uku ka manta ɗaya daga cikinsa. Wannan laifi ne babba. Manzo sana ce ma ra'aitu zamban a'azama min rajulin utiya suratan aw ayatan thumma nasiha. Ban ga laifi mafi girma ga mutumin da za a bashi sura ɗaya ya iya ya haddace sannan ya zo ya manta, ko kuma aya ɗaya Allah ya masa baiwan cewa ya haddace sannan ya manta. Saboda haka da wannan nake tunatar da mu masu karatun Qur'ani, mu san abin da Annabi ya faɗa akan haka, kada mu manta, mu yi karatu da gaske. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka wa Dr. Kamil da alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya. Kasantuwan bakinmu majority wasu ba su zazzo ba, na mu tsallaka kan ajandan mu na filin baƙiya, na filin 'yan sauka da su zo su karanta mana Alƙur'ani mai girma. Insha Allah a yanzu nan wanda kafin su fito ko kuma kafin a kira ta fito, ni ma akwai karatu da dan gabatar a yanzu na Ƙur'ani insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق من بين أيديهم من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثله وجعل لهم لا ريب فيه وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا به من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآن من قبله إذا يتلى عليهم يكرون للأذقان سجدا ويكرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله أكبر. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Guri mai tarin albarka. Akwai Alrabiu Baba Godi, shi ma yana nan a cikin wannan guri. Akwai shi mai gayya mai aiki da kansa, shugaban 'yan kasuwan Central, Honorable Adamu.
Muna dukkan wanda ya samu halartar zuwa wannan taro, muna masa barka da zuwa, muna kuma godiya. Allah Ubangiji ya sa ya sa'a, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
To shi ko Allah subhanahu wata'ala, Alhaji Rabiu ya riga da ya yi jawabi. Zan miƙa abin magana kai tsaye wa mai girma shugaban 'yan kasuwan Central, wanda kowa na ganin shi a wannan guri. Idan ma baka san shi ba, gashi nan Allah ya kawo shi. Wannan yanzu shi da fara buɗe mana gidauniya na siyan filin makaranta. Ka san idan ka ga irinsu a waje to fa taruwa ƙare. Shi kaɗai zai iya ce maka ma ya siya filin makaranta sadaka. To amma ban ce komai ba, zai miƙa abin magana na minti 1 zuwa 2 mu ji me zai ce. Har na samu yaddanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na tashi ne a madadin shi shugaban babban kasuwa na Bauchi, Alhaji Adamu Speaker, domin na wakilce shi. A lallai hakika, before kafin mu faɗi abubuwan da Allah ya hore wanda zai bayar gudunmawa a cikin wannan sayan wannan fili da domin gina alheri, to ina so in jawo hankalinmu duka ga baki ɗaya.
Akwai wasu bayan kai fa, ba kai kaɗai ba ne.
Sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan, kuma akan so a haɗu ne duka gabaki ɗaya domin a cimma ladan duka gabaki ɗaya, kada a bar mutum ɗaya ya kwashe ladan. Kuma akwai abubuwa da dama kowa ya sani a matsayinsa na shugaba na al'umma, akwai abubuwa da dama wanda kusan sun sha masa kai, wanda ya yi can ya yi can, kuma yanzu ma daga wani wajen muke, yanzu kuma mun tashi ma wani wajen za mu je. Duka irin waɗannan wani abu duka muna yi ne domin ci gaban al'umma duka gabaki ɗaya. To da mu fara a farko shine a matsayin su family na Alhaji Umaru Gwaram, to sun ba da gudunmawa na naira 20,000. Family na Alhaji Umaru Gwaram marigayi, Allah subhanahu wa ta'ala shi kai ladan kabarinsa. Sannan kuma a madadin 'yan kasuwan Central Market gabaki ɗaya sun ba da gudunmawa naira 10,000. Duka jimilla kuɗi ya kama naira 30,000 kenan. Sai a yi haƙuri, kuma da yawan wasu abubuwan za su iya tasowa nan gaba. Na san cewa da su malamai za su iya samun ciyaman gabaki ɗaya domin isar da wannan abun. Wannan shine farko, tunda yanzu farko ne na sayan fili, so akwai abubuwa kuma a nan gaba. Allah subhanahu wataala ya saka da alheri.
Godiya na shugaban 'yan kasuwan Central tare da makarabansa, muna godiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Shugabannin makaranta za ku yi samun su kamar yadda ya faɗa, sun ba da gudunmawa ₦30,000 a dunkule, za ku iya samun su don karɓa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kai lada mizani. To muna maraba da zuwa ɗaga Maulana Shaɗa Usman Bauchi, Malam Saidi ya samu isowa, to tuni ya zauna. To ana cikin hidima, Alhaji Bello ma ya samu gurin zama ya zauna. Shine babban mai kaddamar da.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. To wannan abu babban makasudin da ya tara muna saƙon Alkur'ani mai girma. Mun yi farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana kuma ya kawo mu wannan lokaci. Kuma muna yi wa manyan baƙi wanda suka halarci wannan waje murna, Allah kuma ya mai da su lafiya, Allah ya ba da nasara, kuma Allah ya sa mu gama lafiya a wannan waje. Kuma ina miƙa godiya ga ɗalibai da malamai ga baki ɗaya, wayannan malamai masu karantar da
Kana shige mun gaban kamara, ai dole in ce masa.
Allah kuma ya musu buɗi na alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. To abu dai ba ma mai yawa ba, abu na sadaka na kyauta baya yawa baya kaɗan. Ni dai abin da nake da niyyar na ɗauki 50,000 na ba, insha Allah ya ba da iko.
To muna godiya. A takbir, mata ban ji kabbara ba. To gashi nan already ya riga da ya baya, ina malaman makaranta. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya, Allah Ubangiji kuma ya ƙara danƙon zumunci da amana. Gabaci na gaba zan yi amfani da damar da nake Alhaji Ayuba, shi ma ya dan ya fito, ga iyayena ga malamaina, shi ma mutum nawa zai yi lancin wannan gidauniya.
Mun gode wa Allah, ɗazu na jagoranci shugaba mai magana, na yi magana. Yanzu illa iyaka abin da zan ce, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani iko zan bayar, na ba da ₦50,000. Allah ya taimaka, Allah ya kamsa.
To Alhaji Ayuba ma ya ce tuni ya ba da gudunmawa ₦50,000, Allah Ubangiji saka alkhairi. Zan yi amfani da dama na isa sako na musamman Alhaji Rabiu mai kuɗin gero ya ci sama tuni ya iso hannu, ya ba da ₦30,000. A takbir. A takbir na minti 1 zuwa 2 don ya gabatar mana da lancin na wannan gidauniya. Babanmu Alhaji Sabo Naira, ina samu idan kana minti 1 zuwa 2.
Ai rubutun ne yake son ɗauka. Wannan abin da aka
Abin da aka bayar ne yake son.
A wannan gidauniya dai da ake yi, zan ba da ₦10,000 insha Allah.
Alhaji Sabo ya ce shi ma ₦15,000, sai haɗa kwamiti don karɓar wannan saƙo.
الرحمن الرحيم. سورة طه مكية و134 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى ربك على الأهل ينقص إني آنست.
لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتيها نودي يا موسى قال هي عصاي أتوكأ إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك على من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. صدق الله العظيم.
سورة الصف مدنية 14 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذون وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر وما أظلم ممن افترى على الله كذبا أو يدعي إلى الله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح وبشر المؤمنين. من بني إسرائيل فكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا صدق الله العظيم.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wannan abin da kuka gani daga karatun Alkur'ani daga albarkan Maulana Shehu Tahir Usman Bauchi ne. Dan shekara 7 ya zama yana karanta Alkur'ani irin yadda ya so. Allah Ubangiji ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara kusanci. Maulana Shehu Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa. Ana cikin gabatar da karatun Alkur'ani sai Yadi Mubarak sakataren ƙungiyar Riyala ya samu isuwa wannan waje. Allah ya saka masa da alkhairi a wakilcin shugaban Riyala. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. To yanzu dai wanda ake jira mai gayya mai aiki ya samu isowa wannan fili shine dan Maulana Shehu Tahir Usman Bauchi Sayyidi Aliyu, ahlan wa sahlan wa marhaba. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a gabatar da takara na sauka Alkur'ani mai girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maulana ya ce na kawo masa wani kuka ne na game da abin da na gani a nan na wajen sujjada. To na gani shi ne nake masa bayani, ya ce min to ya kamata ni ne zan yi tunda ni na gani abin da ake yi, shi ne zan yi dan takaitacce, sai ne ba ni izini. To sujjada ne a Qur'ani suna nan, amma akwai ka'idar da ake yin ta. Ba kawai in an zo sujjada shikenan a zo a yi sujjada a yi kafa goshi a ƙasa a tashi ba. Yana da dole ne in ka zo wajen sujjadan ya zama kana da alola tukunna ka ƙarasa. In baka da alola to ai malaman mu sun ba da inda za a dan tsaya sai a wuce. Amma wajen mai karatu na sani zai yi ga maimaitawa, wannan ba laifi a gare shi, zai yi ta tafiya. Amma in ka san cewa lalle wannan wajen kana ka san cewa sujada ne kuma akai a matsayinka na masanin abu, to in ka zo in baka da alola ba za ka karasa ba. In kuma kana da alola bayan ka yi sujada, to akwai ayoyin da ake karantawa kafin ka dago ka ce Allahu akbar sannan ka ci gaba da karatu.
Ina fata za a fahimci abin da nake nufi. Dan takaitacce ne, saboda haka a sujada idan an zo ba za a zo a ce kamar yadda na gani aka yi a nan, sai da aka zo wajen sujada haka ne an dai sanarwa mutane, amma wani su ba san menene ya ma'anarsa ba, me yake kunsa a ciki, me ya kamata a yi, menene sharuɗansa, menene ka'idodinsa ba. To shi yasa nake cewa a nemi sani a kai nan takaitacce ne, saboda dai mutane su samu malamai su musu ƙarin bayani yadda za a gamsu. Salamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manya-manyan bayan Allah da suke wannan waje, masoya Alkur'ani, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata da yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna gaida, muna isar da saƙon Maulana Sheikh, yana gaishe ku, yana muku fatan alkhairi, kuma Allah biya mana bukatun mu saboda Alkur'ani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sare wa dukkan lamari. Wannan makaranta Allah mata albarka. To yanzu za mu karanta karatun darasu wanda in na karanta ko ɗalibai sai ku amsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Alhamdulillah, yanzu mun sauka kenan. Saboda haka yanzu za a sake ɗaukowa daga bakar da ke ba zama, daga an sauka ake juyowa Qur'ani ba ran da za ku. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الله الرحمن أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وأولئك هم المفلحون. اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين. Allah ya sare muku dukkan lamari. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu da mu da ku gaba daya. Allah ya saka wa iyayenku da alkhairi. Allah ya saka malamanku da alkhairi. Allah ya saka duk wanda ya ja muku da alkhairi. To jama'a, wannan fa an buɗe ne, saboda haka sai ku dage. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah ya ba mu hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hali na Alqur'ani. Allah ya sare dukkan lamarin mu. Allah ya saka duk wanda ya zo nan da alkhairi. Allah ya biya wa dukkan bukatun mu albarkacin Alqur'ani. Allah ya sare dukkan lamarin mu. Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Ya mana darasu shine dan Maulanmu Sheikh Dahiru Maulanmu, shine wanda yake ja masa baki in yana tafsiri. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. A kafin gabatar da ɗan Maulana, Shehu ya yi wata faɗakarwa akan sujuda da mai karanta Alkur'ani ta yi. Sai an san Allah ake bauta masa. Arifuni qabla an ta'buduni. Dan haka abin da ta yi ba kuskure bane, Shehu ya yi gyara, sannan mu kuma malaman su ya koyar da mu cewa mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ma Allah subhanahu wataala da ya haɗa ma wannan kuma gaba da shehunanmu da manyan malumanmu da suka iso, abin da suka faɗa ma ya wadatar. Sai dai a madadin shi shugaban Jama'atul Riyadul Islam yana gwada tarayyansa da wannan taron, kuma yana kira ga iyayen yara su daɗa ba da haɗin kai 100% wa malaman wannan makaranta. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Ko dai shigo amma a sirrance insha Allah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. وإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمت. فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ. والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Sarkin surutu juyo, juyo mai surutu.
Su fito. Mu kowa da irin matsayin da Allah ya yi masa, ina miƙa gaisuwa a gare ku, gaisuwa irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shiri mai suna Taskar Kalubale, cikin wannan harabar makaranta mai albarka, madrasar tarbiyya wal makarimul akhlaq, Kofar Wambai, Bauchi. Shine wanda zai zakulo ya kakkaɓo gami da lalubo mana wasu muhimman kalubalen da suka dabaibaye, suka rikirkita, har ma suka ci kurkuɗa mana wannan zamanin namu. A tare da ni akwai
Ibrahim Usman.
Da kuma da ni mai gabatarwa Umar M Lawal. Yanzu dai bari mu ga shirin daki-daki. Ibrahim, gare ka, mai ka samu mana dangane da wannan batun?
Ha, ya salam, wato yadda ka san ƙasar nan namu, ko in ce garin nan namu, babu attajirai masu kishin addininmu da al'ummarmu. Ai ba ma maganar me ke faruwa, duba da yadda tarbiyyarmu da na kannanmu da na iyayenmu, in fact da na malamanmu suka taɓarɓare.
Kamar ya kenan?
Talauci ya yawaita, rashin zaman lafiya, shaye-shaye, fasikanci, ashariya, maganganun batsa, rashin girmama manya, su ma manya rashin tausayawa ƙanana, musamman na addini. Ai kuwa attajirai su ne da kaso mafi tsoka a cikin wannan laifi.
رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما.